Bismillah, ma kana min ni'matin fa min Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Yan uwa, kun ga irin masifan da muke faɗa. Magana da muka yi zuwa kan matar da mijinta ya ce zai daga kwanciya da ita ta bayanta, ba zai mata kishiya ba. Wannan maganar ta sa ga wata nan wanda take cewa, ta ce ita ma tana cikin wannan masifa. Ita ma kullum haka mijinta yake yi mata, sannan duk sanda ta yi magana sai ya nuna zai sake ta, zai rabu da ita. Wannan abu ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar da muka faɗa, ba a yi wa abun halitta wata biyayya in dai abun akwai sabon Allah a ciki, ba a yi mishi biyayya. Wannan aure ba ke ce kuka zo kika ce a ɗaura wannan aure ba, a'a, kina da magabata, shi ma yana da magabata. Magabatan ku ne suka haɗu suka yi magana, aka zo wannan gaba har kuka yi aure. Saboda haka idan kin mishi magana yaƙi, je ki samu magabatanki. Idan su ma sun mishi magana bai yaƙi ji, to abin da ya fi dacewa ki rabu da shi. Ki rabu da shi, ba shi ne kaɗai namiji ba. Amma menene amfanin abin da za ku je kuna yi, Allah yana la'antan ku, kuna tafiya a cikin tsinuwar Allah. Allah na la'antan ku, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kwanta da matarsa ta baya la'ananne ne. Wani hadisi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ce ba zai dube ka ba. Ma'ana Allah zai fitar da kai daga cikin rahamarsa kenan. Tun a nan duniya zaka fara riskan sakamakon abin da kake aikatawa, bare kuma a je lahira. Saboda haka zama irin waɗannan kusa da irin waɗannan mutanen ma babu kyau. Saboda haka in dai ke ma ba wai kina so ba, in dai ke ma ba kina so ba ne, to abin da ya fi dacewa yana da magabata, kai karansa. In ba shi da magabata, akwai malamai a gari, akwai kaza, in ta kama ma ku je kotu, ga abin da yake miki, ke kuma ba kya so. Saboda me? Allah subhanahu wataala ya haramta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Amma haramun ne duk wanda ya kwanta da matarsa ta baya, in ji manzan Allah ya ce mal'unun, mal'unun, la'ananne ne, tsinanne ne. To saboda kar ku tafi a cikin tsinuwar Allah, kar ku tafi a cikin la'antan Allah baiwa Allah. Maza maza je ki samu, ba kunya a cikin aure, ba kunya a cikin addini. Je ki samu magabatansa, ga abin da yake miki, za su fahimce ki. Idan suka kira suka mai magana bai yadda ba, shi ne sai ki rabu da shi. Kar ki sa a ranki kina ganin kamar in ki rabu da shi ba za ki samu wani ba, wallahi za ki samu wanda ya fi shi. Matukar ki rabu da shi ne akan kiyaye haƙƙin Allah da kiyaye dokokin Allah. Saboda haka ki kiyaye shawarar da muke baki, samu magabata, samu magabata ki magana da su. Amma ji abin da wannan wallahi da na gani jikina har rawa yake. Akwai wanda suka zo suka yi abin nan ta DM, duk mun gani. Su ba za su iya comment ba, amma sun yi magana ta DM. Wannan abin ya zama kamar ruwan dare ne, ya zama kamar ruwan dare. Mazan sun fi ƙarfin matan, sai abin da suka ce. In sun ƙi kuma suna da yadda za su kama su. To shi sa so tari wani lokaci suke biye musu. Ɗan uwa, wannan abin haramun ne, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Wallahi mun faɗa, Allah subhanahu wataala ya tabbatar, ya shaida mun faɗa, haramun ne duk wanda yake kwanciya da matarsa ta baya, haramun ne kuma la'ananne ne. Wannan shine abin da kawai za mu gaya muku.
Kana yaƙi, wani yana cewa kowa Allah ne, kana yaƙi da su kansu ma rikita rikitar da take tsakanin yau ahlus sunna, wancan yana ganin wane ba daidai yake ba, wancan ma yana ganin batacce ne, wani ma ya bayyana ya ce ma ƴan izalar kaf kafirai ne, ƴan wuta ne. Duk dai gashi nan bala'i iri iri, masifu iri iri, saboda ba a neman ilimi da tarbiyya da ladabi, ba a neman ilimi akan tsari.
Kuna dawo da Ado Siboyi aikinsa baya, yana yaƙi ga wasu na cewa komai Allah, sannan ga su kansu ahlus sunnan kaza kaza. To wato abin da ke son yi magana kai guda ɗaya ne. Yana faɗa shi Ado Siboyi aikin shi yana faɗa da wanda suke cewa komai Allah ne, yana yaƙi da wanda suke cewa komai Allah ne. Su kansu ahlus sunna a cikin su an samu wanda ya ce wannan ba kan daidai yake ba, kwanan da ma an samu wani ce kowa kafirai. Akan nan za mu yi gaba, akan wannan gabar kawai za mu yi magana. A ahlus sunna, ahlus sunna, in an ce mutum ahlus sunna, ma'ana wanda yake kan abin da annabi yake kai, abin da annabi ya faɗa, abin da annabi ya tabbatar shine wanda aka yi a gabansa ya gani, abin da annabi ya aikata, wannan ita ce sunna, wannan ita ce sunna. To Malam Ado Sibawaihi da kake cewa Su kansu Ahlus sunna, su kansu Ahlus sunna, wannan ya zo ce wannan ba kan daidai yake ba, wannan ya ce kaza, kwanan nan ma fito wani fito ce dukkan su kafirai ne. Wannan sunnar manzo Allah ce? Wannan sunnar manzo Allah ce? To amma me yasa da suke kan irin waɗannan abubuwa, wannan ya zo ce ma wannan kaza, wannan ya zo ya faɗi wannan, wannan ya faɗi wannan, kuma har yanzu wannan sunan na Ahlus sunna ke kansu? Me yasa har yanzu wannan sunan yana kansu? Har yanzu wannan sunan, duk mutumin da yana kan sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wallahi ba zai dubi dan uwansa ya ce mishi kafiri ba. Saboda ya san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala li akihi ya kafirun faqad ba'a biya ahaduhuma. Duk wanda ya ce wa dan uwansa kafiri, duk wanda ya ce wa dan uwansa kafiri, manzan Allah ce nan take ɗayansa ya zama kafiri. Duk wanda yake kan sunnar Manzan Allah ya san wannan, kuma suna kiyaye alfarman maganar manzan Allah, wallahi ba zai gaya ma dan uwansa kafiri ba. Ba zai gaya wa ɗan uwansa cewa kai mutumin banza ba ne, ba zai fito ya ci mutuncin ɗan uwansa a duniya ba, saboda duk wannan ba sunnar Manzan Allah ba ce, ba sunnar Manzan Allah ba ne. Kowa ya sani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai sauƙin kai, mutum ne mai sauƙin hali, baya cin mutuncin kowa. Walau kunta fazzan ghalizan, inji Allah, da ce kana da kaushin zuciya da mutane ma sun watse a kusa da kai. Har Allah yake yabon halaye da ɗabi'a da ta'adodin manzo Allah, wa innaka la ala khuluqin azim. Ya Rasulullahi, kai ɗin nan kana saman ta'adodi masu girma. To wannan ita ce sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ado Sibawi, wasu kansu Ahlus sunna, samu wani suna ka kira su da shi, amma wallahi ba za ka samu cikakken Ahlus sunna yana abin da ka faɗa ɗin nan ana yi ba, ƙarya kake yi, wallahi ba zai yi ba. Saboda haka sunan ne kawai ɗan uwa, sunan ne ba aikin ba. Shi kuma an ce mutum Ahlus sunna, aikin ne ta sa ake dangana mushi kalman Ahlus sunna, ba mujarradin suna ba. Saboda suna tun daga zamanin manzo Allah ba taɓa samun wasu mutane da suka ce mu ne Ahlus sunna ba, babu. Amma aiki da manzo Allah ya aiki, sahabbai suka tashi suka ga yadda manzo Allah yake aiki, su ma suka tafi suka bar tabi'ai, tabi'ai suka bar tabi'u tabi, har abin ya zo kan malamai a yanzu. Duk wanda baya kan karantarwa irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a dangana mishi kalman Ahlus sunna, ba a dangana mishi kalman Ahlus sunna. Saboda haka ka iya bakinka, ka iya bakinka. Ani ban ma san ka dawo yin huɗu ban ba, a sai ka fara huɗu ba, ba komai, ba damuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan postin din na gani, wannan bawan Allah ya wannan rubutu, ina ga Facebook ne, yana cewa da makabartan Kano da ta Madina duk ɗaya ce, abin da ka shuka shi zaka girba. Bawan Allah, ka jahilci lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba yadda za ka yi ka haɗa wani abu na Madina da na Kano, ba za su ba. Ko ba komai dai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana kwance a cikin garin Madina, kowannen ya isa ya bata ɗaukaka, ya bata daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man istada an yamuta bil Madinati falyamut biha, a wata ruwayan falyaf'al. Duk wanda yake da iko zai iya mutuwa a Madina, ma'ana za a iya binne shi a Madina, to ya aikata haka. In dai da iko za a iya binne ka a Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi zai ceci duk wanda aka binne shi a cikin makabartan Baqi'a. Shine ma'ana duk wanda ya mutu a Madina, manzo Allah ce zai ɗau nauyin sa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ummu Qais, annabi ya ɗauke ta ya je ke nuna mata, ya ce kin ga wannan kabari Baqi'a? Ta ce eh. Manzo Allah ya ce za a tashi mutane 70,000 ranar tashin alkiyama, za su zo fisakunsu yanda ka san rana ne ko yanda ka san wata ne wajen haske. Wannan makabarta ta Madina, ko ba komai dai ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk wanda ya mutu a Madina annabi zai ɗau nauyinsa. Saboda haka ba a haɗa wani abu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani. Madina ƙololuwan abin da ya bata daraja annabi ne kawai ba a wajen. Ƙololuwan annabi ne kawai, ƙololuwan darajar Madina annabi ne. Saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda yake a nan ɗaukaka take, duk inda yake a nan daraja take, duk inda yake a nan girma yake. Saboda haka ba a haɗa wani abu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wani. Ka ce wai da makabartan Baqi'a da makabartan Kano duk ɗaya ne, bawan Allah. Anya akwai ladabi, akwai girmama janibin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin maganganun kuwa? Makabartan Madina kake haɗawa? To annabi ya ce duk wanda ya mutu a Madina zai ɗau nauyinsa, ma'ana ɗan aljanna ne. Duk wanda ya mutu a Baqi'a aka binne shi a cikin Baqi'a, ana maganan specifically makabartan Baqi'a, duk wanda yake cikin wannan Baqi'a, kuma wannan makabarta ta Baqi'a duk ƙarshen dare annabi sallallahu alaihi wasallam yakan fite je tsaya yayi ta musu addu'a.
Duk dare Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yana cikin garin Madina sai ya fita ya je ya shiga wannan makabarta ya musu addu'a. Makabarta ce mai albarka, makabarta ce wanda Allah ya zuba albarka a wajen. Kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a fara binne mutane a Baqiya ba sai da ce an umarce sa da a fara binne mutane a wannan waje. To kaga Allah kaɗai ya san falalan wannan waje da darajar wannan waje. To saboda haka ƴan uwa, wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Wannan na ga yana da alaka da rasuwan wannan babban attajiri da aka yi, Allah ji kansa, Allah gafarta masa, Alhaji Aminu ɗan tata kenan. Saboda sakamakon ya rasu an je an binne shi a Madina. To shine kaga wannan mutane suke ta waɗannan maganganu haka, na ta jin wasu suna ta surutai, ai Madina, kai Madina daban ce, Madina daban ce, Madina ta musamman ce. Yayi abin da ya dace kuma akan kansa mutumin kirki ne, duniya ta shaide sa, ko a binne shi a Madina ko ba binne shi a Madina ba, alhamdulillah ayyukan da yayi na alkhairi, wannan abin da mutane suke faɗa wallahi ya ishe shi. To wannan kuma da ke maziya ƙarin daraja akan daraja, bayan ya gama aikata waɗannan abubuwa sai aka ɗauke shi takanas, sai aka je aka binne shi a cikin Madina. La ilaha illallah, la ilaha illallah, ya laitani kuntu ma'ahu fa afuzu fawzan azima. Ina ma mu ma Allah ya mana irin wannan arziki, mu mutu a garin Madina kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga inda aka binne manzon Allah zuwa Baqi'a babu wani nisa sosai, babu wani tazara sosai daga inda aka binne manzon Allah zuwa Baqi'a. A ƙasan da aka binne manzon Allah ce a ƙasan aka binne ka, akwai wani darajar da yafi wannan? Sayyidina Umar ya ce duk inda yake na addu'a Allah ya kashe shi a Madina. Ai Madina da kake gani malam ba ragowan garuruwa da ka saba ji ba ne, bari har ka zo kana haɗa Baqi'a da Kano. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Kai ƙoƙarin gyara mu'amalanka da mutane, kar sai mutane sun daura status ka ɗauka da kai suke yi, ka ce ana ma habaici ko ana mana habaici. Mu'amala kawai zaka gyara. Idan su din ma kana musu kyakkyawan zato, ba za ka ɗauka cewa da kai suke yi ba. Saboda haka mu'amala da mutane yana da mahimmanci, a kyautata mu'amala tsakaninka da mutane.
Kana jinjina ma wanda ke zagin matan manzo Allah, kana jinjina ma wanda ke zagin matan manzo Allah, har kana gani wai ya kamata, ya kamata banza, ya kamata wofi. Suka ce
To alhamdulillah, yan uwa kuna dai ji ko ana ta walƙiya muna ta ganin su. Abin da ya faru tsakanin Isra'ila da Iran, kowa duk musulmi na kirki ya ji daɗin abin da ya faru. Duk musulmi na kirki ya ji daɗin wannan abubuwan da yake faruwa, cewa Iran Allah ya ɗaura ta akan Isra'ila a wannan shekara. Duk musulmi. To amma sai wasu da ƙungiyarsu su ne suke jin takaici saboda an yi nasara akan Isra'ila. Dama saboda su ‘yan kwangilan Yahudawan ne. Yanzu ka ji kana jin daɗi sai
Na'am malam, kai musulmi ne kai ko Kirista?
Subhanallah. To ai ko ɗaya. Ni dai masoyin Shehu ne. Yawwa, ni masoyin Shehu ne.
Shehu Ibrahim ke. To shi masoyin Shehu musulmi ne ko Kirista?
A'a, ni dai masoya ne. Mu ba ce ma mu musulmai ne ko mu kiristoci ba ne ba. Amma dai mu masoyan Shehu Ibrahim ne radiyallahu ta'ala anhu. Yawwa. A haka karatun yake.
To ba wani ƙarin bayani.
Kawai a haka karatun yake, mu masoyan Shehu ne, mu ba musulmai ba ne ba kuma ba kiristoci ba ne ba, mu masoyan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu.
Wato in na fahimta kawai a nan a iya nan karatun ya tsaya kawai.
Yawwa, a nan karatun ya tsaya, amma mai tafakkuri zai iya zuwa ya ci gaba da yin tafakkurin shi. Yawwa, sai ya gane me muke nufi a wajen, amma dai mu dai alal haƙiƙa mu dai masoyan Shehu ne kawai. Yawwa, mu ba musulmai ba ne, mu ba kiristoci ba ne ba, kamar yadda kake so ka faɗa, mu masoyan Shehu ne.
To ya batun shafa sallah da aka ce kuna yi da azumi?
Alhamdulillah, yan uwa, wannan ba tsarin Shehu Ibrahim ba ne. Kun ji abin da shi ya faɗa. Ya ce an tambaye shi musulmi ne ko Kirista, ya ce su ba musulmai ba ne kuma su ba Kirista ba ne. Su kawai masoya Shehu ne. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mu abu da muka sani.
Cewa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu musulmi ne, ɗaya kenan. Sannan duk wanda suke cikin tsarin tafiyansa musulmai ne, ba wanda ba musulmai ba. Saboda haka kaga tun a nan kai kada ka ajiye matsayinka. Tsarin abin da musulunci ya zo da shi, Shehu Ibrahim a kai yake. Yana cewa nusalli kama kana nabi musalliyan, muna yin sallah kamar yacce annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah. Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi, Shehu Ibrahim yana aikatawa. Abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, Shehu Ibrahim yana ya hanu da barin wannan abun. Yana cewa tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu fal mudathatu falala. Sai ya riƙe geza ne na tafarkin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Shehu Ibrahim yana faɗa a wata risalan da yake cewa, a wata risalansa yana cewa wal ajabu kullu ajabi, ya ce mamaki ya kai mamaki, liman yantasib ilaina, da wanda yake dangana kanmu kansa kai da mu, wa ila shekina Ahmad Tijani, da kuma zuwa ga shehu mu Shehu Ahmad Tijani, sannan waya gafalu an salati, a ce kuma gashi ya kana baya yin sallah. Shehu ce abun nan abun mamaki ne. Kuma Shehu Ibrahim ya tabbatar da cewa abunda wa akatul ma'amurati as-salawatul khamsi, mafi ƙarfin abin da aka yi umarni da shi, mafi ƙarfin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine sallah, kiyaye salloli guda biyar. Shehu ya ce a kuma akan lokacinta, a kuma a cikin jama'a. To kaga wannan ya tabbatar maka da cewa tsarin ku daban da tsarin Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim shi kan musulmi ne, ya faɗa shi musulmi ne. Kai ka ce kai ba musulmi ba ne, to kai kada kayo kanka matsayi. Amma na sun tabbatar maka in ka tafi a matsayin cewa kai masoyin Shehu ne kawai, ba za ka tsaya ka yi abubuwan da suka dace na yin sallah, azumi, zakka, hajji, waɗannan abubuwa da yin imani da Allah da tabbatar da annabtan manzo Allah, in dai ba akan haka za ka yi ba, to wallahi ka mutu wuta za ka je. Ba za ka yi sallah ba, ba za ka yi azumi ba, duk wani kan wani nau'i na barna za ku yada. A wallahi kana mutuwa wuta za ka je, wallahi kana mutuwa wuta za ka je. Saboda ku tsaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tsakanin mutum da kafiri, bambancin mutum da kafiri shine sallah, shine sallah. Manzo Allah yake a wani hadisi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tsakaninmu al'ahd allazi bainana wa bainahum as-salah, tsakanin alƙawarin mu da alƙawarin waɗanda ba mu ba shine sallah. Saboda haka ku tsaya ku kiyaye sallah, ku tsaya ku bi dokokin Allah, ku bi shari'a. Shehu Ibrahim kullun yana faɗa ku ji tsoron Allah fi sirri wal alaniya, ko kuma fi sirri wal ila. Haka dai Shehu ka jina ta maganan ko abu a riƙa jin tsoron Allah. Saboda haka wannan tsarin ku ne, ba tsarin Shehu Ibrahim ba ne. In ma wasu watakila ana haɗa baki da ku ne dan a ga cewa an ɓata tafiyan Shehu Ibrahim, kwantar da hankalin ku, tafiyan Shehu Ibrahim ba zai ɓaci ba. In kuma ku da gasken ko yan haƙiƙa ne kamar da kuke faɗa, to ku ina son tabbatar muku tsarin ku daban da tsarin Shehu Ibrahim. Dukkan wani abun da yake na ibada Shehu Ibrahim yana yi. Saboda haka ku ne kusan da ku samu wannan ba tsarin Shehu Ibrahim.
Jama'a, muna kira duk wani ɗan izala ya tsaya ya saurari wannan sako da ma wanda.